Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda bayan sun fita ne sai Alhaji Isa, wato Dadi, ya kalli Faruk ya ce masa, "Faruk, ina son in san komai, wato ka faɗa min gaskiyar lamari, domin kuwa in har na san gaskiyar zan san ta yadda zan bullo wa lamarin." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ya ce, "Wallahi Dadi, ni babu wani abu da ya haɗa ni da ita, sharrinta ne dai kawai." Ya ce, "To shikenan, duk inda za su je a shirye nake da in tare su." Sun jima suna tattaunawa har wani lokaci, sannan suka watse. Yau ce ranar da Yaya Suleiman zai dawo, don haka tuni mun gama komai dangane da taransa da ni da Mami. Faruk shi zai ɗauko shi daga airport. Yayi yayi mu je tare, amma na ki amincewa, domin tun da su Sumayya suka zo aka yi maganar nan, shi kenan na ɗauke masa kai, bana kula shi, bana yi masa magana tun daga wannan rana. Ya tambaye ni dalili, na ce masa ya sa ni na yi shaidar zur, don haka daga yau ba zan ƙara yin shaidar zur ba. Ko me za a yi masa a yi masa, domin shi ya janyo wa kansa. Idan ba ku manta ba, har yau Faruk bai nuna min wata alama ta so ba, sai ni ce nake bidirina nake nuna masa son ƙarara. To amma ni ɗin ma ban furta da bakina na ce ina son shi ba, sai dai na fuskanci ya gane manufata, bare kuma babu wanda yake zuwa zance gurina. Don haka na karance shi, shi so yake in furta masa kalmar so da bakina domin ya ji daɗin wulaƙantar da ni, tunda in dai iyayena suka san cewa yana so na, ko na amince ko ban amince ba, za su haɗa mu. Don haka sai kawai na yanke shawarar bashi fuska, kuma na yi alkawarin tona masa asiri in dai iyayen Sumayya suka dawo ko ƙararsa suka yi, sai na faɗa ni ce shaidar Sumayya a kotu. "Ba za ki je taro Sulaiman ɗin ba ne?" "Eh," na ce da shi. Ya ce, "Shi kenan, amma da kin je zai fi, domin kuwa zai so ganinki." Na ce, "Ba fa za ni ba, don haka a ƙyale ni haka." Ya haƙura ya ɗauki motarsa ya wuce zuwa taro Sulaiman, domin yayo waya bai fi saura minti 10 su sauka ba. Don haka sai Faruk ma ya daɗa sauri. Ina zaune a falo sai na ga ana shigo da jakunkuna, hakan ya tabbatar min da cewa yaya na ya dawo kenan. Ai ban san lokacin da na fito da gudu ba, na yi waje ina murna, na sauko na hango shi yana ƙoƙarin fitowa daga mota, na kwakwasa a guje na rungume shi, shi ma ya ɗaga ni yana murna, ya dire ni muna dariya. Ya ce, "Fatima, kin girma." Bakina ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Na ce, "Yaya, kai ma ka canza sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Ai dole ne ki ga haka, domin mun jima ba mu ga juna ba. So ya kike, ya kowa da kowa?" Na ce, "Lafiya lau yaya." Ya kamo hannuna yana tambaya ta, su Mami suna ciki ne? Na ce, "Eh, suna ciki. Suleiman, zan tafi gida fa." Wata murya na ji mai ɗan karen daɗi ta ambata. Na yi saurin waigawa, ashe da wani abokinsa suke tafe. Ya gaji da haɗuwa sosai. "Wow yaya, wannan guy ɗin fa?" Ya waiga ya kalle shi, sannan ya ce, "Au, Anwar ne, abokina ne, tare muka gama karatunmu." Na ce, "Oh, lallai ya haɗu sosai." Ya ce, "Mu je mana ku gaisa." Na ce, "To." Na juya muka koma, na ce masa, "Sannu ko?" Ya ce, "Yauwa, sanninki ke ma Fatima." Na juya na kalli Yaya Suleiman na ce masa, "Yaya na ina ya sanni?" Ya ce, "Ai dole ya san yar tilan kanwata, yar autan gidanmu." Na yi murmushi na ce, "Yana da labari na kenan." Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Anwar ya ce, "Fatima, ina shagwaba, ko an daina?" Na kalli Yaya Suleiman na ce cikin shagwabar, "La la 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 la, cewa kai masa ina da shagwaba?" Ya ce, "A'a, ni ban ce kina da shagwaba ba, sai dai da kika yi yanzu gashi ya gani." Ina jin haka sai na afka kirjinsa gami da rufe fuska alamar kunya. Cikin sauri ya fito daga motar yana dariya. Ai ina ganinsa na tabbatar ya wuce tunanina, hakika dan wani ne, in ba shugaban ƙasa ba to gwamna. Don haka sai na yi saranda kawai. Wayarsa ce ta soma ringing, da ya ɗaga sai na ji yana cewa, "Ka yi haƙuri Dad, tare muka taho da amini na Suleiman. Yes, ina gidansu." "Ok, to sai sun zo." Ya kashe wayar ya dubi Suleiman ya ce, "Kaga Dad ya ji haushi, wai an turo motoci su ɗauke ni kuma ba su ganni ba." Suleiman ya ce, "Ai dama na faɗa maka, sai Dad."
Ɗinka ya ji haushi, ka ce sai ka biyo ni. Ya ce, ai ba matsala, rabon in ga Fatima 'yar lela ne. Suka yi dariya. Ya ce, to yaushe za su zo? Ya ce suna hanya ma. Ya ce, to ai kafin su ƙaraso ɗaukar naka sai ka zo mu shiga ko lemo ka sha ko? Ya ce, to mu je. Suka shiga cikin falo. Mami na zaune, tana ganin su ta soma murna, tana cewa, sannunku da zuwa, a a a, lallai yau muna da manyan baƙi. Anwar, ashe tare kuke? Ya ce, wallahi mami. Ta ce, to sannunku da zuwa, ina Fatima, maza je ki kawo musu ɗan abin lasawa. Na ce to. Na miƙe na je na kawo musu. Mami ta koma ciki, ni ma na bita, muka bar su a falon su biyu suna cin taɓa lashen da na yi musu. To masu sauraro, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.